Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Diane Rwigara mai adawa da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame na fuskantar zaman kurkuku na tsawon shekaru 15 idan har an same ta da laifin yin zamba. A ƙasar Gini kuma dubban dubatu mutane ne suka yi zanga-zanga a birnin Conakry suna buƙatar gwamnati ta yi bincike akan kisan da aka yi wa wasu matasa yayin da suke maci ta nuna ƙin jinin gwamnati. Sai kuma a Sudan ta Kudu, Majalisar Ɗinkin Duniya tare da ƙawayenta sun ƙara sintirin jami'an tsaro a wani yankin fararen hula da ke Juba. A ƙasar Masar kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Sameh Shoukry ya gana da wakilin Amurka na haɗakar ƙungiyar da ke yaƙar 'yan ta'addan ISIS. Da ƙarshe kuma a ƙasar Tunisia, alamu na nuna cewa kuɗin da gwamnatin ƙasar ta samu daga fannin yawan buɗe ido ya ƙaru da kashi 21 bayan faɗuwar da ya yi a shekarar bara. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.